نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram din Adillatul Ahkam a kowace ranar Talata. Muna cikin littafin Bulugul Maram, muna cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai sun ɗan yi gudu sosai. Hadisin da mun ka tsaya wancan sadi, hadisin Sa'idu ibn Dariq al-Ajja'i da ya tambayi babansa ya ce, baba, ka yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi sallah bayan Sayyidina Abubakar, ka yi sallah bayan Sayyidina Umar, ka yi sallah bayan Sayyidina Usman, ka yi sallah bayan Sayyidina Ali. Waɗannan sahabbai guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su a khulafa'ur rashidin, to duk ya bi su sallah kuma ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah. Sai ya ce, baba, ina son in maka tambaya, afa kanu ya kanutuna fil fajr, dukkanin su waɗannan sahabbai guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin suna yan alkunuti ga sallar asuba? Alkunuti nan da mafi yawan sauran masallatai har yanzu ba a bayyane ba. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhla wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid, narju rahmataka wa nakhafu adhabaka aljidda, inna azabaka bil kafirina mulhiq. Shin suna yin wannan alkunuti ko ba su yi? Ƙala, sai wannan mutum ya ce maɗansa, aibo ne ya kai ɗana, muhdasun biɗa ne. Wato alkunuti a ce ya zamo dindindin kullun kullun sallar asuba sai ayin alkunuti, to tsabagen saba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu. Kenan dai akwai alkunuti inda nawazil, idan wata musiba ta sabko ma jama'a, to za a sanar da limammai da mamu, kowa ya yi ƙoƙari ya ta yin addu'a don Allah ya jaye wannan musiba. Wannan akwai alkunuti da ake cewa inda nawazil. Daga cikin alkunutin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mutane su yi cikin sallar asuba ko kuma salloli na jam'i na hamsu salawat, ga hadisin Hasan. To shine da mu tashi hadisi na 96, an gane ko? Shafi na hadisi na 96, shafi na 92, 93. Mun ga wurin ko?
Hadisi shahi na 46, na 95 ko?
Shahi na 94. Shahi na 94, hadisi na ƙarshe, hadisin Hassan bin Ali. Wa an Hassan bin Ali radiyallahu anhu annahu qala: allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimatin aquluhunna fi qunutil witr. Allahumma hadini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'dait, wa qini sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Rawahu al-khamsa wa zada ad-Dabrani wal Bayhaqi wa la ya'izzu man adait. زاد النسائي من وجه آخر في آخره: وصلى الله تعالى على النبي صلى الله عليه وسلم. وللبيهقي عن ابن عباس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا دعاء ندعو به في القنوت من صلاة الصبح، وفي سنده ضعف. Hadisi an karɓo sa daga Hassan bin Ali. Waɗannan su ne ahlul bait, su ne jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jini na kusa-kusa, domin Hassan na na Fadima ta haihe shi, na na Fadima kuma wato ɗaya daga cikin ɗayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kusa-kusa. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam bayan ma rasuwa ta rayu ta yi wata 6 Allah ya masa rasuwa. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fadima tsoka ce cikin tsokar jikina, abin da ke burge ta yana burge ni, abin da ke sa mata bacin rai yana sa min bacin rai. Wannan magana ta faru lokacin da shi Abu Jahal yabba Ali bin Abu Talib da ya aure.
Ya ce ya zo saboda manzon Allah babba ne, ya auri ɗiya ce, don haka shi ma shi je shi auri ɗiya ce shi ma, domin annabi kada ya hishi wani matsayi. Shi na sai Aliyu ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal ya bani ɗiya in aura. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan magana cewa Fadima tsoka ce cikin tsokar jikina, abin da ke burge ta yana burge ni, abin da ke bata mata rai yana bata mini. Sai Aliyu ya fahimci cewa lalle na Fadima ba a yi mata kishiya, sai da Allah ya mata rasuwa sannan Aliyu ya yi amraraki kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar su. To Hassan, wannan Hassan ɗanta ne ita na Fadima, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi lam yakmul minan nisa'i illa arba, ba matan da suka kammalu sai mata guda huɗu. Sai ce Khadija bintu Khuwailid, Maryam bintu Imran, sannan Asiyatu bintu Muzahim, sai Aishatu bintu Abi Bakar. Wa inna fadla Aisha ala nisa'i ka fadla tharidi ala sa'iri da'am. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wasu mata da suka kammalu in bancin mata guda huɗu. Sai ya waɗi uwar gidansa, uwar ƴaƴansa, Nana Khadija bintu Khuwailid, Allah shi kara mata yarda. Sannan sai ya waɗi Nana Fadima diyarsa, sannan sai ya waɗi Asiya, a wata ruwaya sai ya waɗi Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sannan sai ya waɗi Nana Aisha diyar Sayyidina Abubakar. To da ya jero matan da ya kai wajen Nana Aisha sai ya ce wa inna fadala Aisha, lalle bambancin Nana Aisha ala nisa'i akan mata na duniya ka fadala thariri ala sa'iri ta'am, kaman bambancin dambun nama akan tuwon shinkafa. Sa'iri ta'am, ka tambayi likitoci su baka bambanci wajen abubuwan da ke gina jiki da dambun nama da kuma tuwo namu na ayyuhan nas. Kaga akwai bambanci. Manzo Allah yana son ya nuna mana Nana Aisha tana da falala a wajen Allah subhanahu wataala. Mun gane ko? To kun gana na Fadima ita ta haihi Hassan. Wannan Hassan shine dan da daga cikin Nana Fadima wanda ta haihuwa Allah madaukakin sarki yasa ya biyo manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sahabbai da wasu yan uwa waɗanda suka biyo shi, akwai shi Hassan yana cikin wanda suka biyo manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai shi Husaini wanda an kashe a Karbala a can cikin Kufa, wani yanki na Iraki, yan Shi'a da suka kashe a ƙarƙashin gwamnatin Abdullahi Ibn Ziyad. Sannan akwai Ja'far bin Abu Talib wanda shi ma an kashe shi a Ghazwatul Mu'ta kamar yadda manzon Allah ya ba da bayani akan za a kashe shi. Sannan akwai Nana Fadima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Hassan bin Ali yake cewa annahu qal, manzon Allah ya ce, Hassan ya ce allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kalimatin, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya sanar da ni wasu kalimomi, aqulu hunna fi qunutil wutri, waɗanda zan karanta in haɗe su a alqunuti na wutiri. Yanci alqunuti na wutiri sallolin dare, sallolin da ake yi wanda suke da yan uwa, wanda ba su da yan uwan rabo, irin raka'a uku, raka'a ta ƙarshe ka karanta wannan addu'a, irin raka'a biyar, raka'a ta ƙarshe ka karanta wannan addu'a, raka'a bakwai, raka'a tara, raka'a 11, kai hatta da raka'a guda za ka yi kana karanta wannan addu'a. Shi aka ce maqunutul wutr. An gane ko? Ga addu'ar Allahumma hadini, ya Allah ka shiryar da ni, fi man hadaita, a cikin waɗanda ka shiryar suwa, wa afini, ya Allah ka bani lafiya, fi man afaita, a cikin waɗanda ka ba lafiya, wa tawallani, ya Allah ka jibinci lalurata, fi man tawallaita, a cikin waɗanda ka jibinta, wa barik li, ya Allah ka yi mini albarka, fi ma a adaita, a cikin abin da kabban, waƙini, ka tsare ni, ka kare ni, sharra ma qadaita, sharrin abin da ka hukunta, fa innaka taqdi, haƙiƙa kai kana hukunci, wala yuqda alayka, ba a hukunci gare ka, wa innahu la yadhillu man walaita, Allah duk wanda ka jibinta ba ka kaskanta shi, bai kaskanta. Allah ka jibinci lalurar mu. Tabarakta, albarkatunka sun yawa, rabbana, ya ubangijin mu, wata alaita, ka ɗaukaka. Wannan hadisi rawahu al-hamsa, malaman hadisi bai sun rawaito shi. Zada Tabarani wal Baihaqi, Imamu Tabarani da Baihaqi yayi ƙari ya ce wala ya iddu man adaita, Allah baka girmama wanda yake kiyayya da kai. Zada Nisa'i, Nisa'i yayi ƙari min wajen akhar, a wata fuska ta daban, fi akhirihi wa sallallahu ta'ala ala nabi, Allah ya dada tsira akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi haka ake karantawa idan an zo ga raka'a. Wani lokaci ana karanta wannan addu'a bayyane, su hadisan suka yi maimaituwa, sai su mamu da ke biyar sallah sai suna amin. Duk lokacin da limai ya karanta Allahumma hadina fi man hadai, sai ana amin har a kare. Insha Allah za a ga ijaba ta sauka, saboda a cikin sallah wuri ne wanda Allah ya kusanto bawa, bawa ya zama kusa ga Allah, kuma buƙatar addu'a Allah ya karɓar ta lokacin da kake kusanta gare shi. Shine sa wasu malaman ma suka ce gabatar da aikin alkhairi kafin kai addu'a yana cikin abin da ke karɓar addu'a. Misali kila ka aikata azumi, In ka zo za ka buɗe baki, kamar da Usaimi ya kawo cikin Kitabul Mujibin cewa kowace addu'a a kowane mai azumi shi na da addu'a kwara guda karɓaɓɓa a wajen Allah har ranar tashin alkiyama. In ka ga ba a karɓa ba, to yana yawa kila ka ɗan kauce hanyar, amma dai lallai kana da addu'a kwara guda karɓaɓɓa a wajen Allah har a busa ƙaho, in dai kana ɗauke da azumi Allah na karɓa addu'a.
Wannan kunutin kamin a yi ruku'i.
Alƙunuti bayan an yi ayan ruku'i, an ɗaukako, sami Allahu liman hamida nan, kayan ayi sujuda aka karantawa, sai ya zamo da gare shi an ƙare, sai sujuda za a yi. Walil Bayhaqi an Ibn Abbas, ya zo ga Bayhaqi daga Abdullah dan Abbas, qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance yana sanar da mu du'a'an, addu'a, na da bihi fil qunuti, wanda muke yin addu'a da ita cikin alqunuti, min salati subhi, daga cikin sallar asuba. Wa fi sanadihi da'afun, isnadin yana da rauni. An gane ko? Cewa sai ga sallar asuba a ware alkunuti da ake yi ga sallar asuba, to isnadin yana da rauni. Illa dai kowace sallah ana karanta, mafi yawa ma an yi karantawa ga kowace sallah, musamman sallar magariba da sallar isha'i da yake ainihin bayyana karatu a wannan lokaci, da sallar asuba. Wa ala Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabruku al-ba'ir وليدع يديه قبل ركبتيه. أخرجه الثلاثة وهو أقوى من حديث وائل بن حجر رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع ركبتيه قبل يديه. أخرجه الأربعة. فإن للأول شاهدا من حديث ابن عمر رضي الله عنه صححه ابن خزيمة وذكره البخاري معلقا موقوفا. Wani hadisi an karɓo sa daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakar Ad-Dausi, Allah shi da shi. Manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku zai yin sujuda cikin sallah, to fala ya buruk, kada shi gurhwane, kama ya burukul ba'iri, kamar yadda raƙumi ke gurhwani. Raƙumi in zai gurhwani ƙawahu ne ke fara tahiya gabanin hannayensa. To kai mai sallah kakka yadda ƙawahunka su fara isa can wajen sujuda gabanin hannayenka. Manzo Allah ya ce kakka yi. Wal yada yadaihi, mai sallah shi fara kai hannaye ne, ya aza hannayensa qabla rukubataihi, gabanin zuwan ƙawahunsa. Ya zama in za ka yin sujuda hannayenka za su fara isa ga ƙasa gabanin guwayyunka su isa. Wannan shine koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wani yana iya kai hannaye ne, wani kuma za ka ga ya tsunko ya kawo ne sun fara guwayu sun fara taba ƙasa, sannan hannaye ne su yi mi su danne ƙasa. Wannan ba daidai ba ne, an gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Abin da ya kamata ka fara gabatar suwa shine hannayenka. Wannan shine koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu thalatha, malaman hadisi guda uku sun fitar da hadisin. Wa huwa aqwa, kuma wannan hadisin ya fi ƙarfi min hadisi Wa'il ibn Hujr, na hadisin Wa'il dan Hujr. Hadisin Wa'il ibn Hujr cewa ra'aytu an-nabiyya, na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, idza sajada, in zai sujuda, wada'a rukubatayhi, shina aza guwayu ne, qabla yadayhi, gabanin hannayensa. Wanga hadisi na Wa'il ibn Hujr, wancan da ya ce hannaye su fara isa, ya fi ƙarfi, ya fi inganci bisa ga wanga da ya ce kawahu su fara isa gabanin hannaye. Jama'a muna gane ko? Na'am. Akhrajahu al-arba'a, malaman hadisi huɗu sun fitar da wannan hadisi. Fa inna lil awwali shahidan, hadisin can na farko yana da mai masa shaidu, min hadisi Ibn Umar, na hadisin Abdullahi dan Umar, sahahu Ibn Huzaima, ya inganta shi, wa zakarahu al-Buhari mu'allaqan mawqufan. Imam al-Bukhari ya ambaci hadisi ne mu'allaq, hadisi ne mawquf. Malamai suka ce idan Buhari ya zo da hadisi mu'allaq cikin Sahihul Buhari, siga biyu ne, wato ma'ana yana da nau'i guda biyu, amma a cikin littafin sa wanda yake cikin sahih, domin Imam Buhari yana da littattafai bayan littafin Sahih Buhari, shi na littattafai wanda ya rubuta za su kai kusan 100 wanda ya rubuta bancin Sahih Buhari, kamar irin Adabil Mufrad, za ku an ce lil Imam Buhari, Aljuz'ul Qira'ati Halfal Imam, za ku an ce lil Imam Buhari, an gane ko, Sirajul Baraya ala Sharh Sahih Buhari, za ku an ce lil Imam Buhari, da sauran littattafai waɗanda Imam Buhari ya rubuta. To amma cikin Sahih Buhari Allah madaukakin sarki ya yi masa dace, ya yi mai gaman katar, duka da sanda ya sa ciki to babu hadisi da ifi. An gane ko? Yanci hadisi da ifi, hadisi wanda an ka kirkira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba, shi aka ce hadisi da ifi. To a cikin Sahih Buhari akwai siga kala biyu. Yanci hadisi mu'allaq, bari na yi muna bayani za mu gane hadisi mu'allaq. Hadisi mu'allaq shine mutum ya shahi malaminsa shi waɗi malamin malaminsa. Shahi malaminka ka waɗi malamin malaminka aibi ne ga ilimin rijal, ilimin hadisi. Domin yanzu misali In muka ɗauki haddasani Yahaya can cikin Muwadda, haddasani Yahaya, Yahaya ibn Yahaya al-Laithi an Malikin, abinda malaman hadisi suke kira ne Imamu Darul Hijri, sai aka ce an Sa'id ibn al-Musayyabi, sai aka ce an Abi Huraira anna Rasulullah. To Imamul Malik in yana son ya zama hadisi mu'allaq, maimakon ya shahe ɗalibi ne sai ya shahe malami ne na gaba. Haddasani Malikin an ibn Shihab Muhammad bin Ubaidullah Ashab az-Zuhri, sai ya ɗebe shi sai ya ci an Sa'id al-Musayyabi. Kaga ya shahe malami guda. To wannan shahe malami nan da yayi ba a san kowane na ba, ba a san sunansa ba, ba a san tarihinsa ba, misa ya shahe shi. Malaman hadisi suka ce to ba a karbati hadisin, ba a karbati saboda ya shahe malami. Shawata shi wadi malamin da ya faɗa masa, sannan shi ko shi wadi malamin da ya faɗa masa, shi ko shi wadi malamin da ya faɗa masa, haka kai ga sahabi, shi ko ya faɗi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga isnadi ya miƙe kuma an samu amana na kare martabar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in an ka shahe malami guda, to ana ce ma hadisi mu'allaq. Shine sa Imamu Suyuti a cikin littafin sa Alfiya yana cewa ma awwala isnadihi mu'alliqu walau ila akhirihi yu'alliqu. Hadisin da an ka shahe mutum guda aka waɗi na can gaba, to shi aka ce ma mu'allaq. Ko da ko mallami na ƙarshe an ka shahe cikin isnadi, to wannan mallamin na ƙarshen da an ka shahe duk ana kira ne hadisi mu'allaq. To amma banda Sahihul Buhari, jama'a mu kuma ci karatu ma. A cikin Sahihul Buhari siga kala biyu ce, akwai sigatul tamrini, akwai sigatul jazmi. Idan Imam Buhari cikin Sahihul Buhari ya zo da siga hadisi tamrini, shakka, hukiya ai hikayo, ruwaya an ruwaito, kila an ce, kaga ya zo da sigatul mi tamrini shakka, ba a karɓa. Amma idan ya zo da sigatul jazmi, wa yuzkaru anna rasulullah, kai ɗaya Imam Buhari yana cikin ɗabaka ta tara tsakankani ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Imam Suyuti ya tabbatar suwa. To in ya ce kai tsaye ce manzon Allah ya ce, a'a, ina ganin ya buge maluma da yawa, ba mallami guda, mallami kusan nawa ya buge? Mallami takwas ya buge, mallami takwas, tunda yana cikin ɗabaka tasi'a, yana cikin ɗabaka ta tara. To in ya shahe malami guda, malamai suka ce wannan malamin da ya shahe in ya zo da sigatul tamrini ba a karɓa, amma ya zo da sigatul jazmi kai tsaye za a karɓa. Misa saboda Imamul Buhari ya yi wani ya sa wata ka'ida a cikin Sahih Buhari, kuma Allah ya taimaka masa sai da cika wannan ka'ida cewa duk hadisin da zai karɓa sai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi, kuma shi na cikin malaman hadisi, shi na cikin malaman da ke taka tsantsan. An gane Shamsuddin Zahabi ya kawo kissa, ya ce ya zo wata makaranta zai karanci karatun malamin ya hardace, don haka ya kai ma ƙwarai ku ko nan cikin lajina adda'ima bin Bas makaho ne, in ya zo zai hawan matsala ya hau ka to zai ma karatu, littafi yana can sama, kila ya kai na 70, to za a aza kuranga, kuranga nan da za a azawa ya hau ya ɗauko littafi bin Bas, duk littafin da ya taba gaba ɗaya har da ci shi. Don haka ka ya ɗauko ma littafi ya yi wani karatu tsakankanin ƙasa zuwa abin da ta sama littafin kada a sama, sannan ya yi mi, sannan ya gangaro ya ɗauko ma littafin, sannan ya zo ya karantar da kai. Da haka Imam Buhari haka Allah ya taimake shi, shi ma yana da hadisai kusan 100,000 cikin kansa matanan wa isnada. To da ƙarshe Imam Buhari da ya zo karatu ga wani malami sai tsaya ya gwada malami ya ga yanayi, don ana so in za ka karatu ga malami ka ɗan sabbi wasu ɗabi'u na mu'amalat da shi, domin mi, domin ka karu da iliminsa. Sai ga malamin yana ruɗa akuya, yana son ya kama akuya, babu wani abu wanda ya samu akuya, yana nuna mata ƙwarya ta zo ta ci ga abinci don ya kama ta. Ko da ya zo akuya tana ana abinci na za a bata, sai dai ta zo ta buɗe ta sa bakinta bata ga komi ba. Malamin da zai karatu ne sai ya ga, sai yake tambaya ce, malam na ga ka dan jawo ta. Yace eh, mun in ba haka na an kai ba, ba a rudunta a kama ta. Sai ce to lalle ko in kana rudun dabba ga ƙarya ga abin da shi ɓangaren babu shi, to ni kan mun karatu gare ka don gudun ne kai in saci wasu ɗabi'u na. Kaga dai a taƙaice yana taka tsantsan tsakankani ne da wa, tsakankani ne da malamansa. To kuma sai Allah ya taimake. To wanga hadisi mu'allaq a cikin Sahih Buhari, wasu ka ce hadisi ne mu'allaq a sigatul jazmi, don haka hadisi ya karɓu. Wasu ka ce a'a, hadisi ne mawqufan. An ce mawquf fatawar sahabi, abin da bai kai wajen manzo sallallahu alaihi wasallam shi aka ce mawquf, wato maganar sahabi, to shi aka ce hadisi mawquf. Maganar sahabi kuma in bata ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karɓawa kuma ana aiki da ita. Allah ka samu dace.
Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qa'ada litashahhud. Abdullahi dan Umar, Allah shaida da shi, yake cewa manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance idan ya zauna zai yin tahiya, wada yadahu al-yusra, zai aza hannunsa na hagu, ala rukubatihi al-yusra, akan gwiwarsa ta hagu, wal yumna, ya aza hannunsa na dama, alal yumna, akan gwiwarsa ta dama, wa aqada 53, sai ya kulla 35. Kaga yan muka ce 35 haka, a 35 haka. In ya zauna zai yin tahiya, to zai aza hannu ne na dama saman gwiwa ce ta dama, ya aza hannunsa na hagu saman gwiwarsa ta hagu, sai ya kulla 35. Wannan shine a 35 haka da kun haka na cimke hannuna, kun ga dan walci na nan na ciki ya hito. Wa ashara, sai ya miƙe, bi isbihi, da yatsa ne, as-sababa, manuni, haka kenan. Gwiwa na can ƙasa. Jama'a, shin kuna ganewa? Gwiwa na can ƙasa, sannan kuma wanga hannun na dama yana saman gwiwa mi? Gwiwar dama. Hannun hagu shi na saman mi? Gwiwa hagu. Sai ya miƙe wannan yatsa ne wanda yake shine manuni. Wannan hadisi haka ya zo cikin Sahih Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya tashi cewa wa qabada asabi'ahu kulluha, annabi yana jimke yatsu ne gaba ɗai. Wa ashara, sai ya miƙe, billati talil ibhama, wadda ke biyan babban horci, wagga ita ce ke biyan babban horci, ga ta nan, sai ya miƙe ta. Bayan ya jimke dukkan hatsu dai, sai ya miƙe wagga wadda ke biyan babban horci. Jama'a, mun fahimta ko? To yanzu siga nan mun samu nan siga biyu. Akwai wagga siga ta kulla 35, kaga in ka hauna kace haka ɗaya, goma, goma, 20 kenan, wanga goma, dan guntun ga da ya to shi abiyat da kaida kenan larabci, sai ya jimke su haka, sai ya miƙe wannan. Kaga mun samu siga ta ɗai. Akwai wagga siga ta biyu, wa qabada asabi'ahu kullu, yana jimke yatsu ne gaba ɗai. Wa ashara, sai ya miƙe, billati talil ibham, wanda ke bin babban horci. Wanga shi aka ce ma al ibham, wanga shi aka ce ma as-sababa, wanga shi aka ce ma al ibham. To sai ya miƙe wannan sababa. Kun ga mun samu siga nawa haka? Biyu. Akwai siga ta uku haka, na cikin Sunan Abi Dawud. Akwai siga ta huɗu haka, waɗannan yatsu gaba ɗaya, wanga a miƙe shi, wanga a miƙe shi. Siga nawa muka waɗi? Siga huɗu. Kowane kai a cikin tahiya yayi. Amma Albani yana da fahimtar cewa in ka miƙe yatsan, to za ka kama karkaɗa yatsu. An gane ko? Ba a son ka miƙe ba haka, ana son ka karkaɗa harf gehe gehe haka, kana juya shi kana haka, kana juya shi kana haka. Domin mazhabin Malikiya ma suna ganin juya hannun da karkatsa shi kamar maqama'atul lishaitan, kamar kulki ne na bugun shaitan. Shaitan ko an ce lahuwa ashaddu min al-hadid, shaitan ya hijin bakin ciki da irin karkada yatsan da mai sallah ke yi bisa ga asa mai kulki na bakin karhe a bugai. Da ka bugi shaidan da kulki na bakin karhe, bai jin ciwo irin ya daka bakin cikin wanda ke karkada yatsa ne a cikin sallah. Jama'a, ya kamata mu sassauta mai. Shi ne sa wani limami can shi yana ba da sallah, ya zo zance sai haka yana ta wanda shi ya ɗauki tunda an ce ya yi kulki, don haka ya ɗauki shaidan na ya kami. To sai jijiyoyi duk sai su kunkumburo, ya ta karkada yatsa. An gane ko? To wannan kenan dai a taƙaice a wajen sallah sai mu kula. Akwai wanda zai aza tafin hannu ne na dama, ko ya aza tafin hannunsa na hagu ga gwiwa hagu, sai ya miƙar da yatsu ne duk ya ta karkara su. Kaga shi ma kuskure ne. Kawar dama saman kawar hannun dama saman kawar mi kawar dama, hannun hagu saman kawar hannun hagu. Amma hannun dama shi aka yi miƙewa a karkada, hannun hagu kuma azawa ɗaya ake a jimka, ba karkada su ake. Jama'a, mun fahimta ko? Saboda ana son ka yi ibada, ana son ka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta su. Allah ka samu dace. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: التفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا صلى أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ليتخير من الدعاء أعجبه إليه فيدعو. متفق عليه، ولفظ للبخاري. وللنسائي: كنا نقول قبل أن يفرض علينا التشهد. ولأحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه التشهد وأمره أن يعلمه الناس. To wannan hadisi an karɓo sa daga Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud shina cikin sahabbai guda 40 da suka fara musulunci. An ce haka sahabbai guda 40, kali sahu na farko, na biyu, na uku, har zuwa 40 wanda suka fara amsa kalimar shahada a lokacin da musulunci yana da ɗaci, ka shagai, ka karɓai, ka rungumai. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin su. Kuma.
Kuma Abdullahi dan Mas'ud shi a cikin sahabban da suke da falala sosai, domin cikin kira'o'i guda 10 akwai kira'a Abdullahi dan Mas'ud. Kira'a ta sukutum ruwaya guda biyu daga tabi'awa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata kira'a qumbula. Muna kira'a Bazzi, muna kira'a Qumbula, muna kira'a Ibn Amir, muna kira'a Kithai, muna kira'a Ibn Kathir, muna kira'a Warash Ibn Nafi al-Madani, muna kira'a Dangalbud, muna da kira'a Khallad. Duk kira'o'i. To wagga kira'a ta Abdullahi dan Mas'ud ita ce kira'a Qumbula. To Abdullahi dan Mas'ud kun ga babba ne, kuma shi na cikin sahabban da a sanadiyar kashe Abu Jahal. Wannan hadisi ne yana cikin Sahih Buhari. Sannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dan Mas'ud ya zo, sai ya ce mai karanta mai Alqur'ani. Dan Mas'ud ya ce a alaika ya Rasulullah in karanta Alqur'ani wa alaika unzil, alhali kai aka saukan mu ayat Qur'ani. Sai ce wa ana uridu an asma'u min gairi, ina son wani na ya karanta Alqur'ani ina saurari, ni ne ce karanta. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ɗauko suratul Nisa ya ci gaba da karantawa, ya ci gaba da karantawa, hatta idza jaa, sai da ya zo inda Allah ke cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Wannan aya abin da take nuhi fassara ta shine manzo Allah a ada ka samun jama'a idan ranar tashin alƙiyama muka zo, kowace al'umma muka zo da mai shaidunta, kowace al'umma za a sa annabinta shi zai shaidunta, shi zai sha gaba, mamuni su biyu. Allahu akbar. Kaga mun ji daɗi muna ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aya ta ce waje ina bika, za mu zo da kai, kai manzon Allah, ala haula shahida, kana mai shaidun wannan al'umma. To cewa manzon Allah za a zo da shi yana shaidu. Fa izan aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tasrafat, sai ga idanun manzon Allah suna zubar da hawaye saboda cewa ranar alƙiyama za a zo da shi zai yi shaidun mu, har da mu ɗan Najeriya Annabi zai shaide mu. To kasancewar manzon Allah bai rayu da mu kuma ku lura ba, akwai abubuwan da yawa waɗanda za mu yi Annabi bai san da su ba, kuma zai yi shaidun mu. To sai manzon Allah idan suka zubar da hawaye. Da ka yi ƙoƙari ka yi aiki na ƙwarai don ranar alkiyama ka zamo cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta. Kakka yadda ka zamo cikin al'ummar da manzo sa sama in ya gane ka sai ce wannan al'umma ta ta, amma sai mala'iku su ce a'a, ai bayan tahiyar ka sun kirkira wasu abubuwa bayan ka, sun yi wasu bidiyoyi. Sai manzo Allah ya ce fasuhukan fasuhukan, ku yi nisantan ku nisantan, sai Annabi ya kore su. Allah kare. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam dan Mas'ud ya taba cewa ya hau ice ya dawo mai 'ya'yan itace, sai dan Mas'ud ya tsulut sai ya hau ice. To dan Mas'ud wanga zaman da mun kai kamar ya miƙe tsaye ne, bai da tsawo, gajere ne kuma silili, an gane ko? Sai ya tsulu ya haye ice, sai sahabbai suka yi kwada dariya, suka ce a ta da hakumin saƙi bin Mas'ud, kwabrin dan Mas'ud kuke dariya? Suka ce ya Rasulullahi sililin kawai gare bai da kiba. Sai ce wallahi dan Mas'ud da waɗannan kwabri za su zo ranar alkiyama a aza su saman sikeli, a kawo dutsen Uhudu a aza saman sikeli, kwabrin dan Mas'ud zai rinjaye su dutsen Uhudu saboda imani. Kaga wannan shaidu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Abdullahi dan Mas'ud yana cikin manyan manyan al'abadil. An ce abadil sunan da sahabbai sunayen suka tashi daga Abdullah, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Amr al-Makki al-Madani, Abdullahi ibn Zubair. Wannan su aka ce ma al-abadila. Kuma dududu da manzo Allah ya rasu ya bashi wa bai shekara 20 ba, shekara 18, 19, an yi yawa duk matasa. Abdullahi dan Abbas haka ya ce mun balaga masallacin Annabi, mun daɗe da balaga ba Allah yawa Annabi rasuwa. Kaga duk hadisan da suka an so muna ba su 20 ba. Nana Aisha take cewa manzon Allah ya aure ni ina da shekara 6 da watanni, ya sadu da ni ina da shekara 9, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya banni ina da shekara 18. Ka diba karatun da ta halarta. Don gaskiya lokacin da ƙwaƙwalwa ta hija aka yi haddace karatu lokacin da akwai kurciya tana ƙwaƙwalwa na buɗewa. Ala innal hadasati la tadum wa ayyamul hadasati faktanimha, ala innal hadasati la, haka mai ta'alimi ya ce. Kwanakin kurciya ka ci ribar su, wallahi kwanakin kurciya ba su dogiya ba su daɗiya, kuma haka yake. To Allah ka ba mu ikon aikata. Abdullahi dan Mas'ud yana ba mu labari wannan tahiya da za mu karantawa ita ce mahi inganci cikin tahiya. Tahiya Abdullahi dan Mas'ud in ma baka iya ta ba yau ka sa ta cikin dokakka sai ka iya ta. Wagga ce da za mu karantawa ita ce mafi inganci, kuma ita manzon Allah mafi yawan yayi ta. Akwai tahiya kusan kala bakwai wadda yanzu wagga ce za mu haɗi ga ta, bari mu ji ta. An Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala iltafata ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya waiwayo zuwa gare mu. Fa qala sai ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yin sallah fal yaqul ya ce attahiyatu lillah, dukkanin gaisuwa sun tabbatar ma Allah, was-salawat tsira, wa tayyibat tsarkakakin kalimomi, Duk sun tabbatar ma Allah. Assalamu alaika, amincin Allah ya ƙara tabbata gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatu, da rahama Allah da albarkarsa. Assalamu alaina, aminci ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, da bayan Allah salihai. Ashhadu an la ilaha illallah, na shaida, na tabbata, na sakan lillahi wahdahu la sharika la, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu, na shaida, anna Muhammada, lalle annabi Muhammadu, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne. To wannan tahiya nan ta tsaya. Ni abba a kawo ba cikin wasu tahiyoyi. Wasu tahiyoyi abin da kai sani, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu was-salawatu lillah az-zakiyatu lillah at-tayyibatu lillah. Babu wannan ruwaya. Wannan can tahiya da ne wadi yanzu, tahiya Umar dan Haddabi ce cikin muwadda na Imam Malik, Imam Darul Hijra. Waga tahiya ita ce tahiya Abdullahi dan Mas'ud. Mun gane ko? Kuma ita ce mafi inganci. Ko wace ana son kaɗa na akwai tahiyar na Aisha, akwai tahiyar Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais, akwai tahiyar Abdullahi ibn Abbas, akwai tahiyar ita Umar bin Khattab, akwai tahiyar ɗansa Abdullahi ibn Umar, sannan wannan tahiya ta Abdullahi dan Mas'ud al-Ansari al-Madani. Mun gane ko? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wa lafzun lil Buhari, lafazin Buhari ne, walin Nisa'i, a cikin sunan Nisa'i, kama na qulu, kamar yadda muke cewa, qabla an yafruda alaina tashahhud, gabanin a wajibta mana tahiya. Kenan yanzu tahiya wajiba ce. Wali Ahmad, ya zo ga Ahmad, annan nabi sallallahu alaihi wasallam allamahu tashahhud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi tahiya, wa amarahu an yu'allimahu nasa, kuma ya umurce shi akan ya sanar da mutane tahiya. Manzon Allah ya karanta da dan Mas'ud tahiya, sannan ya umurtai kuma ya karantar da mutane tahiya. Wannan janibi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna da yana da kyau mu kula, kamar yadda malamai suke cewa yan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana abu cikin hadisi, to ba a son ka daga daga nan, ba a son kuma ka rage. Mujahid Sheikh Usman ya kawo mana kissa wani mutum a cikin Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda ya ji cewa idan an haƙari tasbihi, ana yin tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya ce ana amalu min kulli wahidin mi'a, ya ce ko wace kwara guda 100 zan yi. Kaga yanzu zai wuce manzon Allah. Kun san ko da ma abin da biɗa wuce manzon Allah shine gona da iri, ko kuma a takaitawa idan manzon Allah ya basuwa. Manzon Allah ya ce ayi in za a kwantawa ayi mai tasbihi 25, sai ka yi 100. Kaga nan 25 ce ai, kaga ka wuce shi. Kaga ko kuma ka yi 17, kaga ka rage. Yanzu nan tasbihi na ƙarshen kowace sallah, dubur kullu salatin, nawa an ka ce ai? 33. In kai 34 ko da biyar, Allah bai so, saboda nan ba a son a ƙara yadda manzon Allah ya waɗi nan za yi. To wannan mutum ya ce shi zai yi kwara 100 zai yi. Ya ce fa baki ala zalika zamana, ya daɗe tsawon zamani shi na wannan, kullum an haka da sallah, maimakon yayi da manzon Allah ya karanta da shi, sai ya wuce manzon Allah, sai ya ɗari. Fara'a fi manamihi, sai ya gani cikin baccinsa, annal qiyamati qad qamat, alqiyama ta tsayu, wa hushiran nasu fil mahshari, an tayar da mutane inda ake tasuwa, wa nasu fi amri mahulin, mutane suna cikin al'amari mai ban tsoro. Wa izan bi munadi yunadi aina dhakiruna dubura kulli sala, sai ga mai kira yana kira, ina masu yin zikirin nan ƙarshen kowace sallah. Faqama nasun minan nasin, wasu mutane daga cikin mutane sai suka miƙe tsaye, tunda shi shina yin tasbihin sai da shi 100 ya kai. Yace fa qumtu ma'ahu, ni ma sai ni miƙe tsaye tare da su. Faji'tu, sai muka zo, ila mawdi'in, zuwa ga wani wuri, fihi mala'ikatun yuduna thawaba zalika, mala'iku na wurin suna ba da sakamakon lada. Duk wanda aka kada sallah yana yin tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cika da la ilaha illallah, sai su ɗauki lada su bashi. Faji'tu wa dalabtu minhum thawab, sai ni zo ni nemi lada gare su, nace to ni a sallame. Suka ce kai ko wani na kai? Sai ce ni ma mutum nake ina tasbihi. Aka ce nawa ka kai cikin mahulki? Ya ce nawa an ka ce ai? Zan ce 33. Annabi ya ce kai nawa ka kai? Sai ce 100. Aka ce to ka tafi wajen wanda an ka aiko ma, wanda ya sa kai 100, ka taya baka lada. Ma haka za a mara sahibu shar'i sallallahu alaihi wasallam, mai shari'a, ma'abuci shari'a ba haka ya umarni ba. Abin da ya ce ai 33 da uku, misa ka wuce shi? Ya ce sai ni halka. Sai Shehu Usmanu ya ce unzuru ila hadhihi albid'ati almakruha, ku yi duba zuwa ga wannan biɗa ya karama makaruhiya, ma ajara Allahu li ba'd al-akabir min al-ulama, Allah bai ba da lada ba ga sashen masu girma cikin waɗancan malamai, sanadiyar ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wuce manzon Allah jama'a, ina ga wani hukuncin ma ka jingina janibin maganganu masu muni ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan wuce shi an kai ga ibada, amma Allah ya ƙi ba da lada. A cikin maholki an ka sanar da wannan mutum don ya sani, kuma ya sani, Allah ya ƙi ba da lada. To ina ga suka ko wani kazallafa.
Shine sa Alƙali Iyad yayi babi a cikin littafin sa Ashfa da Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, babun hukumu man sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babi game da hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya kawo ba a bashi aure, ba a mai sallama, ba a zama tare da shi, ba a cin abinci tare da shi, sa'annan ko ya tuba ba a karɓan tuba ne, domin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zagi ne na udunarin jama'a ba. In ka yi waɗi magana mai suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to hukuncin ka kisa. Da malaman fikihun Malikiya da duk sauran salaf da khalaf, babu wanda ya ja wata magana ya ce a kaza ya kamata a yi, kaza ya kamata a yi. Akwai waɗanda suka faɗi da za a yin kashin, wasu sun ce a yi kaza, wasu, amma dai duk an yi ittifaqi a kashe wanda ya yi mi, wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yayi kasahi, ko yayi suka, ko yayi magana mai muni ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummu Salama tana da wata boya, wannan boyar duk ta shigo inda take tashtumu nabi sallallahu alaihi, tana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai rannan ta fita, ko da ta dawo sai ce mata, wance na yi ta biɗa ki ban gane ki ba. Ta ce eh, lallai na ɗan ta wani wuri. Ta ce to na haraba ki, ki bar zagi na manzo sallallahu alaihi wasallama ke kiya, to lallai in baki bari ba yau zan yi miki hukunci. Kayan ta yi mata hukunci, aka ce wani ya ɗauko diga ya suka mata ga kirjinta sai ta hwaɗi. Sai aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ishhadu annaha hadar, ku da cewa jininta ya zama jinin banza, an zube jininta jinin banza, duk wanda ya zage ni hukunci ne a kashe shi. Jama'a mun fahimta ko? Don haka nan wa ƙari an kai ga tasbihi manzon Allah, Allah bai bada lada ba, to ina ga wuce wuri ba ma ƙari ba ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirya da al'umman mu. Don haka a tahiyya in lafazi ba a son a ƙara, mu sake maimaita tahiyya ga muji: at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, babu lillahi tsakankanin su. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jama'a mun ji tahiyya ko? Insha Allah wani sati zamu yi tambayar ta guda guda, kowa ya haddace. A ƙwarai ku. Wali muslimin an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna at-tashahhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanar da mu tahiyya: at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Kaga nan sai wajen ƙarshe sannan an kasa lillah ila akhiri, har zuwa ƙarshen wannan ruwaya. Waƙa tahiyya ce tahiyya Abdullahi dan Abbas. Wa an Fudala ibn Ubayd radiyallahu anhu qala sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah ya ji wani mutum ya da'u fi salatihi, shina addu'a a cikin sallarsa, walam yumajjidillaha, bai girmama Allah ba, walam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala, sai annabi ya ce ajila hadha, wannan yayi gaugawa. Summa da awu, sa'an ya kiraye shi. Fa qala, sai annabi ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, falyabda bi tahmidi rabbih, to shi fara da gode ma ubangijinsa, wathana'i alaihi, da yabo zuwa gare sa, summa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan yayi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, summa yad'u bima sha'a, sa'annan yayi addu'a akan abin da yake so. Kaga daga cikin sharadin da ke sa a karɓa addu'a akwai buɗe addu'a kada yabon Allah. Kila in baka iya wata addu'a baka karanta Fatiha, Fatiha gaba ɗaya duk yabon Allah ce. Fa a ƙwarai ko addu'a ce Fatiha. Don haka sai ka karanta Fatiha, ka yabi Allah na ɗaya kenan, ka girmama Allah, ka girmama janibin Allah subhanahu wa ta'ala a wajen addu'a, sannan ka yabai. In kai yabai sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi salati ga manzo sannan ka roƙi buƙata. To matsalar da muke fuskanta da mun ɗaga hannaye waɗin buƙata za mu fara faɗi. Allah ka gani, Allah halin da nake ciki. A'a, sai ka fara bin ka'idar karɓa addu'a. Na farko ka bi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kaga yabon Allah ne. Maliki yawmiddin, duk yabon Allah ne. Iyyaka na'budu, kai tai. In ka kare sai ka buɗe da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kai ka halice ni ina musulmi, Allah ina godiya da wannan ni'ima da kai mini. Allah kai ka halicci sama, Allah kai ka halicci kasa, Allah kai ka yi kaza, Allah dan sunanka kaza. Kai ta yabon Allah, ka kabbara Allah. Kakkai da ka fara faɗin buƙatar ka, amma wai da daga hannu ba. Allah miliyan 50, Allah ka gani. A'a, da daga hannu bai yiwa sai ka yi mi, sai ka yi salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shine saƙon ga muna ta addu'a Allah bai karɓa, saboda mun bi ka'idar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya azamu akan ta, mun bi ta. Sai ka yi salati.
Kuma salati ba a yi wanda bai inganta ba, salati ingantacce. Kaka kirkira salati rudadden salati ka yi wanda bai inganta ba, ko ba haka ba? Ga salatuka nan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don salati ibada ce. Ga hadisi, bari mu ji. Wa ana Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Bashir ibn Sa'd, Bashir dan Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, amarana Allah an nusalli alayka, Allah ya umurce mu mu yi salati gare ka, fa kaifa nusalli alayka, ya za mu yi salati gare ka? Fa sakata, annabi yayi shiru, shi ma bai san yadda aka salati, annabi bai iya ba, domin salati wahayi ne, salati ibada ce. Manzo Allah, ya za mu yi ma salati? Shi ma sai ya shiru, ya ce ku jira Allah ya aiko mini da aka salati tukka. Can da manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ya zo, wahayi ya jayi, ko da mana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka sabkan masa wahayi, to ana tsananin sanyi, za a ga goshinsa na zuwa, wa inna jabinahu la yatafassadu araqa, goshin manzo Allah na zubar da zuwa saboda karhin wahayin Allah. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To bayan wahayin ya jaye, kala sai annabi ya ce qulu, ku ce, kaga qulu fi'lu amrin ne, an gane ko? Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka da tsira akan Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai tsira akan Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammad, kai albarka akan Annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, da iyalan Annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama yadda kai albarka akan Annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai, innaka hamidun majidun, lalle kai Allah abin godiya hake, majidun mai girma. To kaga wannan salati kai ƙoƙari ka yashi salatu ibrahimiya. Wassalamu kama alimtu, ita ko sallama kamar yadda kuka sani haka za ku yi, amma dai salati ga yadda an karanta da ku. To kaga don haka akwai salatuka da yawa da aka zuwa su gaskiya da ifaidi, kamar irin Allahumma salli ala Muhammadu adada ma fi ilmin lahi salatin da'imatan bi dawami mulki la wasaka wannan wahala. Allahumma salli ala Muhammadu al-Fatih lima ughliqa wasaka. Allahumma salli ala Muhammadu salatin tunajjina min jami'a wasaka. Ga salatuka daga bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, su an kai mai wahayi, ibada ce, an gane ko? Duk abin da yake ibada to ba a kirkira shi. Malam Abdullahi Gwani cikin Dawul Musalli yake cewa wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manqulu. Alheri dukkanin sa ya tabbata ga biyan manzon Allah, sharri dukkan sa ya tabbata ga biyan bid'a. Ku sani ba a bauta ma Allah da hankali, ana bauta ma Allah da abin da aka amso daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a mun fahimta ko? Allah ka samu dace. Na'am, rawahu Muslim. Wa zada Ibn Huzaima fihi fa kaifa nusalli alayka, ya zaka kamata mu yi ma salati idza nahnu sallaina alayka fi salatina, idan muka zo muka yi muna son mu yi salati gare ka a cikin sallolin mu, wato ya zaka kamata mu yi ma salati? Sai manzo Allah ya ce bai iya ba, shi ma za a karanta da shi. In kun fahimci karatun, kun ga an fara karanta mana zaman tahiya, an fara karanta mana da zamu nade hannu, da mun karanta a nade hannu a yi kaza, da karkada yatsa, da zaman tahiya, hannaye za su fara zuwa ko goyi, duk mun karanta, haka ne ko? To yanzu kuma mun zo wajen tahiya, sai muka samu sigar tahiya guda biyu, waccan tahiya ta Abdullahi dan Mas'ud da tahiya Abdullahi ibn Abbas. Sauran tahiyoyi guda biyar suna cikin sifatu salati na Muhammad Nasiruddin Albani. To yanzu nan kuma sashi sai mun haka wani yayi addu'a a cikin sallah bayan ya kare amma bai yi salati ba, sai manzo Allah ce yayi gaugawa, Allah bai karɓa addu'arsa. Sai abu na gaba shine salati ibrahimiyya, shine mun karanta. To bayan ka kare salati, ka kare tahiyya, ka kare salati, to ga addu'ar da ake yi cikin tahiyya kafin a sallami. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, idza tashahada ahadukum, idan ɗayan ku zai yin tahiyya, falyasta'iz billahi min arba'in, shi roki Allah tsari abubuwa guda huɗu. Duk ka zo ka yi tahiyya ka kare, ka yi salati ibrahimiyya ka kare, to kahin ka sallama sallah ana son ka roki Allah ya kare ka, ya yi ma tsari daga abubuwa guda huɗu. Shine sa ba a son ka tahiyya a yi saurin sallama sallah, saboda za ka takaita wa mutane wasu addu'o'in da ya kamata su yi janibin Allah ka hana su yi don kai saurin sallamiya. Na'am, to ga addu'o'in: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, hadda yayi, wa min azabi al-qabr, wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Amin. To wannan hadisi yana nuna cewa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika, ni ina roƙon tsari gare ka, min azabi jahannama, daga azabar jahannama. Wannan jahannama ƙofa ce babba, babban gate ne wanda duk wanda za a yin fastin ɗine cikin wuta sai ya bi wannan ƙofa ta ɗan fara ɗan yaɗa tai, sannan ya fastin ɗine sakara ko huddama ko lazza ko hawiya ko jahima. Babu habu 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 wuta Hausawa ta. An gane ko? Nassi ne Qur'ani bai kawo habu habu ba, an gane? Amma dai wannan gadon da wadi akwai nassi akan su, an gane? To Allah ya kare mu. To sai ka roki Allah tsari daga mi?
Daga azabar jahannama. Wa min azabil qabri, ya Allah ina roƙon tsari gare ka daga azabar kabari. Kun ga jama'a, kabari yana da ni'ima, shina da azaba. Allah ka sa mu kabarin mu ya zama hadama cikin hadamun aljanna. Allah ka yi muna tsari da kariya akan kabarin mu ya zama na mai cikin ramun yan wuta. To abu na biyu kenan da zaka roƙon Allah ya tsare ka daga azabar kabari. Wannan suka ce ga yan wahadatul wujudu da suka ce babu azabar kabari, babu ni'imar kabari. Don haka kabari in ka shiga dai ka shiga gidanka ne. Abin da ka zo da shi na kuɗi shi za ka ba su a yi mace wani. Kaga wannan irin wayo ne. Gashi manzon Allah ya ce ka roki Allah tsari daga azabar kabari, ya nuna cewa cikin kabari akwai mi? Akwai azaba. Ko manzon Allah ya ce ma wasu kaburbura guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzabani, ya ce waɗannan kaburbura ana yi musu mi? Azaba. Don haka ya nuna cewa kabari akwai wanda suke da ni'ima, akwai wanda suke da azaba. Wa min fitnatil mahaya, ya Allah ina roƙon tsari gare ka da kuma fitinar rayuwa. Malamai suka ce me ya fitinar rayuwa? Suka ce kullu ma yashkuluka anillah, duk abin da zai doke maka hankali akan Allah. Ana mitin lokacin sallah yayi, kake hituwa kai sallah, wanda ya zama fitinar rayuwa. A ƙwarai ku za a yi jarabawa, an samu ku ita tutufo, ka ƙi yin azhur, ka ƙi yin la'asar, ya zama ma shi ma fitinar rayuwa. Duk abin da zai ɗauke maka hankali ya hana ka ganawa da Allah, ya hana ka da ibada, wannan ya zama ma to sai ka roki Allah tsari daga gare shi. Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya koya masa kira, yadda zai yin murhu, yadda zai yin baho. Allah ya ce amma in lokacin sallah yau amalu salan, ka dakata da aikin nan ka kai sallah, babu abin da kai ibada. Wal mamat, da kuma ina roƙon tsari gare ka da kuma fitinar mutuwa. Mutuwa, fitinar mutuwa tana da yawa. Daga cikin ta akwai cikawa babu imani. Malamai suka ce cikawa babu imani abubuwa guda bakwai ka jawo shi. Cikawa babu imani, fitinar mutuwa, abubuwa guda bakwai. Abu na farko, walakanta iyaye. Tozartar da iyaye yana sa mutum ya yi mugun ya cikawa, ya yi su'ul khatima. Rena su, ɗaukar su ba su da kima, ba su da daraja. Don yanzu wani ma ya yi ganin kima aboki ne bisa ga mahaifinsa. Bai yana iya saba ma babansa amma bai saba ma abokinsa ba ko matarsa. Kaga wannan yana cikin abin da zai jawo ma mutum mugun ya cika. Allah ya shirya da al'umma. Abu na biyu, akwai walakanta sallah. Yin sallah ba da manzon Allah ya karantar da ita ba, yin sallah da kaga dama, yin sallah da hake so, yana cikin abin da zai jawo wa mutum mamat, wato fitina, wato mugun ya cikawa. Abu na uku, akwai shaye-shaye. Da yanzu mala'in ma da muke fuskanta yanzu, abubuwa ga sunan duk sun lalace. An gane na shaye-shaye da matan da mazan, to yana cikin abin da ke jawo ma mutum mugun ya cika. Abu na huɗu shine cin riba. Abu na biyar shine ƙarya wadda take da janibi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na shidda shine walakanta Alkur'ani ko ɗoka ce bai da kima, bai da daraja. Abu na ƙarshe shine na bakwai, wanda malamai suka ce shi yake haɗari, shine mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko sahabbansa. Wannan abubuwa guda bakwai Ibn Qudama ya kawo cikin Sharhi Lamhatul Itiqad cewa yana cikin abin da ke jawo su'ul khatima, mugun ya mi, mugun ya cika. Allah kare mu. Don haka daga cikin su akwai abin da ya kamata ka roki Allah tsari cikin sallah, akwai fitinal mahaya, akwai fitinar mamat, wa min fitnatil masihi dajjal, da kuma fitinar ɗebabben albarkan nan Dajjal, wanda ku ɗauko littafin Tambihul Gafilin. Dajjal an halicce shi shina cikin rijiya a cikin ƙasar Yaman. Wata rana Abu Darda da shi da Ummu Darda sun zo za su ɗiba ruwa su yi arwala, suka kaɗa guga, sai suka ji an riƙe gugat. Suka ja, suka ja, sai suka ji an musu magana. Aka tambayi su waye ku, suka ce kai ko wane ne kai? Suka ce su sahabban manzo Allah. Sai ce to annabin nan na ƙarshe ya bayyana? Suka ce ya bayyana, ai ya daɗe da rasuwa. Sai ce an yi kusan kwance ne domin ni ne Dujjal. Ko da manzo sallallahu sama ya wadi Dujjal zai bayyana, ba wai magana jaka mai tutun bulata ba, ƙarya ce. Dujjal din Dujjal ne, don ga hadisi ya nuna mana ka roki Allah tsari daga mi fitnatul masihi dajjal, ya nuna akwai shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya wadi alamomin sa, ya wadi zai bayyana gaba ɗaya, zai yi banna ɓangaren gabas, zai yi banna ɓangaren yamma, kamar da cikin Riyadus Salihin. Sannan kuma yana da ijiya guda, wannan ijiyar kwara guda tana nanake da hancinsa, a goshinsa an rubuta kafin fa'un ra'un kafirun. Sa'annan duk duniya babu inda bai zuwa, kuma zai halaka, zai yi banna in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai zo a babu luddu can cikin Yamal, wannan ƙofa gaba ɗaya Annabi Isa zai yi addu'a Allah ya halaka shi. Duk wanda ya gane interview da shi dan wuta ne. Don Don haka abinda za ka roƙo cikin fitina, ka roƙi Allah ya tsare fitinan mi fitinan Masihi Dajjal. Zai kira kai ne Allah. A ƙwarai ko an gane, zai kira kai ne Allah kuma zai samu magoya baya Dajjal. Sannan an ce gari uku da bai zuwa, Makka da Baitul Maqdisi da kuma Madina. Ko su ma ba garin ya buwaye ba, zai ji da sai ya ga mala'iku sun zagaye wurin, sai ya ji tsoro sai ya daga. Amma wallahi sai ya zo Najeriya. Na ƙwarai ku mu sani ko zai zo polo. Eh, Allah tsare ku. A ba magana Allah tsare ku. Ko da ka cewa dai mun zama yan gari kila. Allah cewa da ina wani, Allah ya wani ai ya daɗe ya zama dan gari, wai ya daɗe da mutuwa, ya ce ya zama dan gari. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To jama'a, fitinan akwai magani ne ko? Wanda manzo sa sama ya ce man qara man hafaza ashara min awwal suratul kahf usiba min fitnatil masih. Mun tuna ko? Duk wanda ya harrace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, ayoyin nan guda 10 har zuwa faqalu rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada, atun aya 10 in ka harrace cikin kanka, ka san fassara su, ka san ma'anar su, ka san abin da sun hakunsa, ko dujjil ya bayyana ga ka gashi ko bi yi da kai, Allah zai maka kariya. Kaga yanzu an ba wa magani. Shi da samu mafi yawan islamiyoyin mu na cikin gari, duk wanda zai karatu, daga cikin sharaɗin da za a ɗaukaka karatu akwai har da ci ayoyi guda 10 na farkon suratul kahfi. Allah ka ba mu ikon yi. Ko musa doka nan duk da cijan ga musa har da ce ka abai hituwa kuma. Muttafaqun alaihi. Wa bi riwayati li muslimin idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan ɗayan ku ya kare tahiyya ta ƙarshe, to sai ya karanta wannan tsari da manzo sallallahu alaihi wasallam ya roƙa tsari gare sa. Kuma ne ya kamata mu tsaya. Abinda mun karanta daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halshi, Allah ka yafe muna. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.